An samu saɓani tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da kuma fitacciyar jaruman nan Hadiza Gabon. Saɓani na neman shiga tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da Hadiza Gabon bayan da ya yi wani shagube a shafinsa na Instagram, inda ita Hadiza Gabon kuma ta nuna rashin amincewarta kan maganar da ya yi ɗin. Wata irin zazzafar muhawara ta ɓarke tsakanin Naziru Ahmad Sarkin Waƙa da fitacciyar jarumar fina-finan Hausan nan Hadiza Aliyu Gabon. Mawaƙin Naziru Ahmad, wanda mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya naɗa muƙamin sarkin mawaƙan Kano, ya yi wani shagube a shafinsa na Instagram kan mutane masu yin kyauta kuma su je kafafen sada zumunta suna yaɗawa domin duniya ta gani. Mawaƙin ya ce yin hakan bai kamata ba ko kaɗan, saboda kamar isgilanci ne da cin zarafi da cin fuska ga wanda ka baiwa sadakar idan har ka yaɗa shi a shafin sada zumunta. Sai dai kuma mawaƙin bai jima da wallafa saƙon nashi ba, sai fitacciyar jarumar fina-finan Hausan nan Hadiza Aliyu Gabon ta maida masa martani, inda take bayyana cewa yana da kyau kuma ya kamata idan mutane suka yi kyauta su sanya a kafafen sada zumunta, domin hakan shine zai taimaka wurin jawo hankalin wasu su yi koyi da masu taimakawa marasa ƙarfin. Hadiza Gabon kowa yi mata kyakkyawan sani akan taimakon gajiyayyu, marayu da talakawa, musamman a wata irin wannan mai alfarma. Idan ba a mance ba, majiyar Legit.ng ta taɓa rawaito muku cewa rahoton saɓanin da jarumar Hadiza Gabon ta samu tsakaninta da Amina Amal, lamarin da ya kawo cece kuce a kafar sadarwa, inda mutane da yawa suke ganin cewa abin da Hadiza Gabon ta yi bai kyauta ba, har suke baiwa Amina Amal shawarar ta kai ta ƙara kotu. Amma fitaccen mawaƙin a jiya ya sanya wani hoton Hadiza Gabon ɗin a shafinsa na Instagram, inda ya bayyana cewa babu wani saɓani tsakanina da Dijangala. Kuma insha Allahu za mu kawo muku rahoton hakan zuwa nan da anjima. Amma wannan zato dama zargi kawai ake na saɓanin da aka ce an samu tsakanin Nazirin da kuma Hadiza Gabon ɗin, tunda a cikinsu babu wanda ya ambaci suna a yayin da ya yi postin ɗinsa a shafin Instagram.